Mujrimin. Allah ta'ala yana ba da labari daga hihiko na wannan jama'a guda biyu, masu jin tsoron Allah da mujrimai. Wa anal muttaqina, lalle su masu jin tsoron Allah, wa anal muttaqina lahu, masu jin tsoron shi, bittiqa'i shirki wal bid'i wal ma'asi, wanda suke kiyaye shirka, suke kiyaye bid'a da saban Allah, ya hashiruhumullahu, Allah zai tara su, ila mawqifil qiyama, bisa matsaya ta ranar alkiyama, mukuramina, suna abin girmamawa, mubajjalin, suna abin girmamawa ne, mu'azzamina, ana girmama su, ana ɗaukaka su. Wa anna ma'alahum ar-rahman, ko lalle makomarsu to shine zuwa ga Allah wanda yake mai rahama. Wa qasdahum almannan, manufarsu kuma shine Allah wanda yake almannan. Wafadu menene? Ban ji ba. Wafdan ilai, ba wafdan ba. Haka akwai wawun nan tsakanin wannan abin. Wufudan, wufudan ilaihi. Wufu a gaban fa ga wawun nan ko? Aka ce wafdan, ai wawun da kenan bai aiki ba. Wufudan ilaihi, suna masu tawaga zuwa gare shi. Wal wafid, shi wanda yake yin tawaga, labudda an yakuna fi qalbihi min raja. Wanda babu makawa ya zama a cikin zuciyar shi akwai fata da ƙamna, wa husnul zanni bil wafid, da kuma ainihin kyakkyawan zato zuwa ga wanda ya nufa din yake zuwa gare shi. Ma huwa ma'lumun, abin da yake sananne, idan aka ce ga ka kayi tawaga ka tafi zuwa wani abu kaza, to akwai kwaɗayin da kake. Wal muttaquna, su masu takawa, yafuduna ila Rahman, suna tawaga su je zuwa wajen Allah mai rahama, rajina minhu, suna fata daga gare shi, rahmatahu, suna fatan rahmar shi, wa amima ihsani, da kuma haɗewar ihsanin shi, wal fawza bi atayahu, da samun rabo da kyautar shi, fi dari ridwanihi, a cikin gida na yarda shi, shine gidan aljanna. Wa zalika, wannan, bi sababi ma qaddamuhu min al'amal, saboda dalilin abin da suka gabatar da shi na aiki, bi taqawahu, da yin takawa, jin tsoron Allah, wa tibai maradihi, da kuma bin abubuwan da Allah ta'ala ya yarda da su. Wa anna Allah ahada ilayhim bi zalika as-sawaba, lalle Allah ya masa alƙawarin lada da wannan, ala alsinati rusulihi, bisa halittar manzannin shi. Fatawajjahu ila rabbihim, dan haka sai suka fuskanci ubangijin su, mutma'innin bihi, suna masu natsuwa da shi, wasiqina bi fadlihi, suna masu amintuwa da falalar Allah. Wa ammal mujrimun, mana ce amma mujrimai, fa innahum yusaquna ila jahannama widda, su za a kora su zuwa wutar jahannama korawa sosai, za a hisga ai utashan, suna masu halin jin kishirwa. Wa haza abash ma yakunu min al, wannan shine mahi mummunan abin da zai kasancewa na hali kenan, a kora su kuma ga jin kishirwa. Su suquhum ala wajhi al-hal wa sigar. Bar shaka, bar shaka. Kora wasu ala wajhi ko menene? Wa hadha ashran ala wajhi zulli wa sigar, kora wanda za a masu bisa fuska ta a kaskantar da kai, shine zill wa sigar, da dai kaskanci, ila azami sijin, ya zuwa gidan kaso mafi girma, wanda shine duk wani gidan kaso da kake ji ana wani Guantanamo, wane ne wane ne, to akwai azamu sijin. Allah ka tsare. Mafi girman gidan kaso shine gidan kason wutar jahannama, wanda babu irin shi. Abinda Allah ta'ala ya tanadi na azaba da wulakanci da kaskanci, to shine ƙarshe. Wa afzai uquba, shine mahi razanin duk wata uquba, wa huwa jahannama, shine wutar jahannama. Fi halin zam'ihim, a cikin halin kishirwarsu, Wa nasabihim, da wahalarsu, yastaghithuna, za su riƙa neman taimako, wala yughasuna, ba za a taimake su ba. Nemi taimako, ruwa, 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 ita ruwa. Allah ce wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl yashwil wujuh. Idan ma sun nemi taimakon, in an bar su sun yi tayi, sun yi tayi, to a ƙarshe sai a ba su taimakon abin da za su sha na ruwan. Amma ruwan, Allah ta'ala ya ce kalmuhul, kamar darma ne, kamar ruwan darma. Ba maganar sha ba, in suka kara ga fuska.